Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Barcelona ta kusa ɗauko Marcos Alonso, akwai yiwuwar Chelsea za ta kore lalitarta. Wato ɗan wasan Faransa Mbeumo ya koma bugawa Kamaru wasa. Atalanta ta Italy ta sayi ɗan Najeriya daga RB Leipzig. Kocin ɗin Manchester United na ƙaunar Cristiano Ronaldo a ƙungiyar. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Kafin mu karanto muku su, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labarun ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Kuma danna alamar like, sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Ga dai cikakken rahotannin. Barcelona ta kusa ɗauko Alonso, akwai yiwuwar Chelsea za ta ƙure lalitarta. Barcelona na ci gaba da tattaunawa da Chelsea kan ɗan wasan baya na Sipaniya Marcos Alonso, kuma tana da yaƙinin cewa za ta cimma nasarar ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 31. Alonso ya riga ya yi sallama da jami'an wato Chelsea a filin da ƙungiyar ke atisaye na wato Cobham, yayin da yake sa ran kammala batun tafiyarsa a cikin ƙarshen mako. Crystal Palace na son dawo da ɗan wasan baya na Ingila wato Aaron Wan-Bissaka mai shekaru 24 daga Manchester United. Everton na shirin doke West Ham a ƙoƙarinta na ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium wato Amadou Onana mai shekaru 20 daga Lille. Da yiwuwar Chelsea za ta karya tarihin sayen ɗan wasan baya mafi tsada wanda a yanzu Harry Maguire ke riƙe da shi, wato Euro miliyan 80, a ƙoƙarinta na ɗauko ɗan wasan baya na Faransa wato Wesley Fofana mai shekaru 21 daga ƙungiyar Leicester City. Tottenham na shirin cimma yarjejeniya da Udinese domin ɗauko ɗan wasan baya na Italiya wato Destiny Udogie a cikin mako mai shigowa. Ɗan wasan tsakiya na Barcelona ɗan asalin Netherlands Frenkie de Jong mai shekaru 25 na shirin share wuri domin ci gaba da zama a ƙungiyar mai buga wasa a Sipaniya, tare da cewa za a rage masa albashi. Duk kuwa da kwaɗayin da wato ƙungiyoyin Chelsea da kuma Manchester United suka nuna na ɗaukarsa. Leeds United na ƙoƙarin ganin ta ɗauko ɗan wasan gaba wato Arnaud Kalimuendo ɗan asalin ƙasar Faransa daga Paris Saint-Germain kan kuɗi Euro miliyan 22. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Manchester United da Red Bull Salzburg kan wato yiwuwar sayen Benjamin Sesko mai shekaru 19 ɗan asalin Slovenia. Middlesbrough na kammala yarjejeniya wato ɗaukar ɗan wasan gaba na Amurka mai shekaru 21 wato Matty Hoppe daga ƙungiyar wato Mallorca. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Barcelona Cesc Fabregas ya buƙaci Lionel Messi ya bar Paris Saint-Germain domin komawa Nou Camp. Ɗan wasan Faransa Mbeumo ya koma bugawa Kamaru wasa. Ɗan wasan gaba na Brentford wato Bryan Mbeumo ya sauya sheka daga bugawa Faransa wasa zuwa Kamaru. An haifi Mbeumo, wanda a ranar Lahadi zai cika shekaru 23, a Boulogne da ke tsakiyar Faransa. Ya taka wa Faransa leda a tawagar 'yan ƙasa da shekaru 20 da kuma ta 'yan ƙasa da shekaru 21, amma kuma ya cancanci bugawa ƙasar mahaifarsa wato Kamaru wasa. A wani saƙon Twitter da ya sanya, ya nuna irin ɗokin da yake ciki da shi na takawa Kamaru leda. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru wato Fecafoot ta ce wato shawarar da Mbeumo ya yanke ta komawa yi wa Kamaru wasa ta kasance ne sakamakon tattaunawa da shugaban hukumar wato Samuel Eto'o ya tsananta da shi. Yanzu sai Fecafoot ta samu takarda Daga FIFA wadda za ta ba ɗan wasan damar yi wa Kamaru wasa saboda ya yi wa Faransa wasa har sau 10 a matakin matasa. Hukumar ta Kamaru ta ce tana da ƙwarin gwiwa za ta samu wannan takardar izini da za ta ba shi damar bugawa wato tawagar ƙasar Kofin Duniya da za a yi a ƙasar Qatar nan gaba a shekarar nan. Kamaru na rukuni ɗaya da Brazil da Serbia da kuma Switzerland a rukuni na bakwai, wato Group G, a gasar ta duniya. Mbeumo, wanda mahaifiyarsa 'yar Faransa ce, ya fara sanar da ƙwallon ƙafa a ƙungiyar Troyes ta Faransa kafin ya tafi Brentford a lokacin tana wato gasar ƙasa da Premier, wato Championship, a watan Agustan shekara ta 2019. Ya ci ƙwallo 16 a wasan League wato 45 a ƙoƙarinta na farko, kafin daga baya kuma ya ƙara takwas a kakar shekara ta 2020 zuwa 2021, inda ya taimaka wa ƙungiyar hawa gasar Premier. Ɗan wasan ya zura ƙwallo takwas a wasa 38 a dukkanin wasannin da ya yi wa ƙungiyar a bara, tare da bayar da ƙwallo aka ci sau bakwai a Premier League, yayin da Brentford ta kammala kakarta ta farko a matsayi na 13. Yana da kwantaragi da ƙungiyar ta yammacin London har zuwa shekara ta 2026. Duk dai a cikin labarin namu za ku ji cewa wato kocin ɗin Manchester United na ƙaunar ganin Ronaldo a ƙungiyarsa. Kocin ɗin Manchester United Erik ten Hag ya ce yana wato matuƙar farin cikin ganin Cristiano Ronaldo a cikin tawagarsa. Ana ta wato maganganu iri-iri a kan Ronaldo mai shekaru 37 a bazarar nan, yadda ake ganin yana wato cike da burin yin wasa a wata ƙungiya da ta samu gurbin gasar zakarun Turai. Kasancewar Anthony Martial ba zai yi wasan Lahadi ba da United za ta yi da Brentford ba saboda raunin da ya ji, kila Ten Hag zai buƙaci ɗan wasan na Portugal. "Ina matuƙar farin ciki yana nan tare da mu," in ji Ten Hag. Mun dawo muna da gwarzon ɗan gaba, za mu bi tsarin da muka yi. Ten Hag ya ƙara maimaita kalaman da ya yi ga wata kafar yaɗa labarai ta Holland a makon nan, inda ya ce 'yan wasan ƙungiyar, ciki har da Ronaldo, za su fice a wasan sada zumunta da ta yi Lahadi da ta wuce da Rayo Vallecano a Old Trafford, kafin a tashi daga wasan ba su yi abin da ya dace ba. Tsohon kocin na Ajax ya ce ƙungiyar ta Old Trafford har yanzu tana neman sababbin 'yan wasa a bazarar nan, sai dai ya ce ba wai kowane ɗan wasa suke nema ba, wanda ya cancanta suke buƙata. Atalanta kuwa ta Italy ta sayi ɗan ƙasar Najeriya daga RB Leipzig. Ƙungiyar Atalanta ta Italiya da ke wato Serie A ta sayi ɗan wasan gaba na gefe ɗan Najeriya wato Ademola Lookman daga RB Leipzig ta Jamus akan kuɗi da ba a bayyana ba. Tsohon ɗan wasan mai shekaru 24 na tawagar wato matasa ta Ingila, wanda ya ci ƙwallo takwas a wasa 42 a zaman aron da ya yi a Leicester City a bara, ya amince da kwantiragin shekaru 4. Bayan fama da ya yi na ƙoƙarin zama a Jamus, Lookman, wanda ya yi zaman aro a kaka ta shekara ta 2020 zuwa 2021.